Ta riƙon amana tushen zaman lumana, a sauya hanya in an samu rashin amana. Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani, dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tunda dai farin ciki ba a siyan sako.
Me tsakaninku da Hajara kuke kulla a cikin gidan nan?
Wallahi tallahi ba babu komai.
Umaru, ban tambaye ka rantsuwa ba. Ina so ka gaya min me tsakaninka da ita ne kawai. Abubuwa da yawa suna zuwa kunne na ina ji abin da kuke aikata, amma so nake dama an kama ku da hujja kuma gashi na gani.
Wallahi tallahi ba babu komai.
Ya wani irin ba komai? Bacin na ga abu da idona. Eh? Ke Hajara, ba ciki ne da ke ba? Eh? Amma wallahi Umar ka bani mamaki. Da amincewa ka da kai da gidan nan nawa sai ka ci amana ta? To wallahi ka saurara abin da zai biyo baya. Tsakanin da kai kuma wallahi Allah isa.
Dan Allah baba kada ka zarge ni da wannan zargin. Wallahi ko ba Bello ba zan iya aikata irin wannan ga wani ba.
Kai, baban namu kake gaya magana? Eh? Allah na mauje ka wallahi.
Rabu da shi Kadiri. Na san zai iya aikata komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ina kwasa ma mari wallahi.
Kadiri, ba na son rashin hankali.
To ai ne ma yake yana gani yake uwa ba aikata yake ba, ko yana nufin mutum marasa gaskiya.
Yo idan dukansa za mu tsaya anan ne? Eh? Ai ba za mu tsaya anan ba. Kai kuma na baka nan da kwana biyu. Duk wata dukiya da kadara da ka sani ta Bello ka dawo min da su. Dan ba zan juri wannan wulakancin naka ba. Kuma an jima zan je in samu baban naka shi Malam Dantin in ga yadda za a yi. Ka ji abin da na gaya maka ko?
Ka tashi ka tafi ka bamu guri tunda an riga an gama caje ka. A haka uwa na Allah.
Zumunta in ta wargaje a kullum a dinga.
Sai su dinka nuna ba su da ko sisi. Sha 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 Allah. Wallahi baba da ka bani na rafke shi wallahi.
To in ya mutu kuma fa?
Au ashe fa ashe akwai kuɗi a hannunsa.
Amma ka san dai ba zan so nawa in naka ba ko? Yara ne yanzu zamani ya riga ya canza. Ka haifi mutum baka haifi halinsa ba. Hajara ce dama ya fi kusanci da ita, kuma sun zaɓi abin da ya fi musu alheri. Idan da muna ganin Umar mutumin kirki, to yanzu kuma ya canza. Saboda Allah haɗa mu zama da shi ɗaniyar mace.
Kenan Tijjani a taƙaice dai kawai kuna zargin Umar da cin amana Bello?
Ba a zo na ɓangaren ba. Domin duk wanda ya nagari kansa. Hajara ce dama ya fi kusanci da ita. Kuma tun da sun zaɓi abin da ya fi zama da su, ya fi musu. Ni dai kawai umarni nake so ka bashi ya dawo mana da komai kawai shine magana.
Kai, kai, wato Tijjani gaskiya lamarin kai na ban mamaki. Yanzu zamani har yayi lalacewar da kamar ka da shekarunka za ka zauna kana luguguyta maganar mata? To bari in gaya maka, kaga akan wannan abun wallahi ku bi ni a hankali. Ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Na rantse da Allah ba ruwana da wata alaƙa, ba ruwana da magana tare aka taso, ba ruwana da magana wayoyin kallo wani zumunci. Kaga akan wannan abun dab nake da kai ku gaban kuliya.
Idan ka ɗaga murya wallahi kai zaka ji kunya da maka. Domin ko ɗanka ne ke dakon abun kunya, wanda ka sassauta muryarka ni abin a tsanake.
An ƙi a sassauta. An ƙi a sassauta. In kun gan ku gaban kuliya kwa nema a sassauta magana.
Wallahi da ka burge ni. Kuma barka ji in ga maka.
In kai ka gaban kuliyan shine zaka ce na burge ka?
Sosai ma kuwa.
To.
Don ko sisinmu ba zai ciwo kobo ba akan wannan shari'a. Sai dai in har mun ga za ku yi mana yawo da hankali akan dukiyarmu.
Ka ji dai abin da na gaya maka.
Me maganar renin wayo ko wani abu akan dukiyar ku? Yanzu kai dai kana kai Tijjani kana tabbatar man da cewar ka fi ƙarfin alƙali ko?
Ni dai ka ji dai abin da na gaya maka, kaga tafiya ta.
Ka dai fi ƙarfin alƙali.
Zumunta in ta wargaje a kullum a dinga tsargiya. Mutum ne mai hankali da ammai yake dinga yafiya amana.
Kai ka jin da mutum.
Wa uban me kike a cikin ɗaki ne ba ki fito ba? So kike ki sake kwana a cikin gidan nan ne? To billahi lazi biki saban gani.
Haba malam, kai fa namiji ne.
Ke Habi, kar ki sake samun baki. Kin fi ni sanin daidai ne ko menene? A'a a'a, ban mu ƙofa ta, bar ƙofa ta. Zan kulle, ai dama komai ɗana ne zuba a cikin ɗakin nan. Maza ga hanya na. Eh.
Malam, wannan hanyar da ka ɗauko fa ba mai ɓullewa ba ce.
To me ke Habi? Ba na ce kake sake samun bakin ina hukunci ba? Eh? Kin fi ni sanin daidai ne?
A yi haƙuri, abu lamarin nan a hankali. Matakin da ka ɗauko fa ba mai ɓullewa ba ne.
Wani mataki ne ba zai ɓulle ba? Wato dama duk kin san abin da yake faruwa saboda ba kya son laifin ɗanki, ki sake ɓoyewa ko? To bari ki ji in ga miki. Daga yau na datsa auren Bello da Hajara. Kuma sannan idan ta haihu za mu san ɗan waye a cikin nata. Kin ji abin da na gani.
Zuciya tana gudun waɗanda ke nufi da tsanani. Ko ina
Jika na halattacce ne insha Allahu, ba za ku samu nasarar tarwatsa min asalinsa ba wallahi.
Suna haƙi ramin da baya tonuwa. Nagarta in Allah ya baka tilas.
Amma wannan abu daban mamaki yake. Yanzu abin da ya faru ke to shi Tijjani ina hankalinsa ya kaɗa da har zai yanke wannan hukuncin ba tare da ya bincike ba.
Wallahi baba, ban taɓa magana da ita ba in ba uzurin gidansu ba. Iyaka ta ta tsakar gidansu. Shi ma sai wani abu ya kai ni.
A kaga ba sai ka tsaya kana rantsa-rantsa ba. Ni na fi kowa sanin wane ne kai. Amma dai abin da nake so da kai, duk abin da ka sani nasu ne da yake hannunka ka tattara ka mayar musu. Kuma shi ka kirawo shi Bello ka yi masa bayani.
Baba ko na kira shi hakan ba zai hana na maida musu ba. Gwara ka bari kawai na maida musu.
Abin da nake so da kai, kafin dai ka mayar musu ka yi wa Bellon bayani. Ɗan adam da kake gani musamman na wannan zamanin sai a hankali ba.
To shi kenan baba.
Yawwa, ka kwantar da hankalinka. Kar ka sake ka je ka kai musu kayan nan ba tare da ka kira Bellon ka masa bayani ba. Ɗan adam da kake gani yanzu zai ce ma da kayan nan kwana za mu haɗu da kai, kai ta yin kwana, kai ta yin kwana, kai ta yin kwana, har sai ka ga in mashi ne da kai man kai na neman ƙarewa. Baka samu mutumin da kake shan kwanan neman sa.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya maka albarka. Allah kuma ya kiyaye.
Na gode baba. Amin, na gode baba.
Ka je ka kai musu.
To shi kenan baba.
Allah ya kyauta.
Sai an jima. Huta lafiya.
Allah ya kyauta. Allah na tuba. Ni na fi kowa sanin ɗana. Ni na san ɗana ba zai aikata wannan abun musamman ga matar aure ba. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye.
Ba za ka gane ba Bello. Duk yadda zan maka ba zai kai na mutunci na da iyayena ba. Dama haka rayuwa ta gada, abin da muke so ba lallai mu samu ba.
Na ji duk abin da ka faɗa, amma ka sani alaƙata ni da kai babu ɓoye-ɓoye.
Haka ne, alaƙar ce ta sa na baka shawara ka aure Hajara, kuma ka aure ta ba tare da ka bi diddiginta ba.
Yanzu ka gaya min dukkan abin da ya faru, saboda ba na so jirgin mu ya taso. Na taho ina tunanin abin da zan zo in tarar.
Me kake nufi?
Zan zo Najeriya nan da sati ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru kake inna lillahi?
A kada ka damu abokina. Kai fatan kawai Allah kawo ka lafiya.
Amma har yanzu baka gaya min makasudin cire hannunka daga lamarina ba.
Kai! Ina ba zai yiwu ba.
Ya Allah ka kawo mu mafita alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah bayan Allah ku ba a hankali, kowa zai samu datan nan, isasshiya ce ba ta karewa. Ki yi haƙuri baiwa Allah, na san da ke, dan Allah ki yi haƙuri.
Already na riga na baki ni nan.
A'a to kai kana matsayin namiji ma ka fi kowa haƙuri mana.
Halo? Halo, kana ji na? To kai sauri ka dawo gidanka, domin yaƙi yana nan zai ɓalle, ga shi nan mata da maza an taru a ƙofar gidanka ana ta faɗa. Sai kai sauri ka dawo domin wannan taron da ka ganin shi akwai.
Dan Allah duk ku ba a hankali za ku samu data. Ku ba a hankali.
Wai me yake faruwa? Ku yi haƙuri, me yake faruwa ne?
Masoyi, dan Allah ka shiga gida ka jira ni, yanzu yanzu nan zan gama abin da nake na zo na sanar da kai abin da ke faruwa. Wai menene na ga kana ɓata rai ne haka?
Me na tara mana mutane a ƙofar gida saboda Allah?
Masoyi, rigima kuma? Ai wani abun alkhairi ne ya same mu. Agent na zama fata Atfe.
Me kuma Atibe?
Masoyi, Atfe wata manhaja ce da zaka iya siyan data mai sauƙi da rahusa. Sannan zaka iya siyan katin waya, zaka iya yi biyan kuɗin makaranta, WAEC da NECO, sannan zaka iya siyan katin wuta da sauransu. Masoyi, idan na faɗa maka cinikin da ne wallahi yau kanka sai yayi tsawa. Saboda ni har na fara tunanin ma in canja mana wannan gidan da muke.
Gida. Da harkar sai da data?
A'a, baka yadda ba? To shikenan, riƙe nan.
Ba na son wasan kuɗi.
A'a, wannan naka ne. 10,000 ce na ware a cikin cinikin da ni na ce zan baka idan ka zo kai ma ka taɓa.
Wa kowa zai samu, kowa zai samu, kowa zai samu, kowa zai samu.
Duk za ku samu, ku kwantar da hankalin.
Fara tura, fara tura, fara. Ina.
A tafi manhaja ta
Sauƙin data mun samu.
Kowa na
Umar, ni ba kai na fuji ba. Lamarin nan bai daɗi ba. Hajara na fuji, yanda za a kalle ta a karkarar na ɓata mata suna.
Shehu, ni kaina Hajara na fi tausayawa. Ga laulayin da ke jikinta, sannan ga tsangwamar da mutane ta samu a cikin garin nan. Ka san abin magana fa a garin nan baya kaɗan.
Ni zan faɗa maka haka. Tunda a gari na samu labarin cewa ka kashe ma Hajara aure, kuma ana jira ta haihu a samu cewa ɗan nawaye. Allah dai ya kyauta, amma an ɓallo ruwan da mai tare shi sai Allah. Ka san me yake damuna?
A'a Shehu,
Kada kunci da damuwa ya ma Hajara yawa zuciyarta ta buga ta fashe, ko kuma ta tunzura ta bar garin nan.
insha Allah Shehu hakan ba zai faru ba. Kuma ina so ma zan je gidan nasu.
Kai ba ka da hankali Umar. A wannan tsukukun ne zaka tafi gidan su Hajara? Kana so ƙara ɗaura kanka da hujja bayan yanzu zato ake a kanka? Iya zargi ne kawai yanzu, amma idan ka je tabbaci za su samu.
Ba haka ba ne Shehu. Ina so in musu bayani ne yadda za su fahimta. Sannan na rarrashi Hajara.
A hirɗinka Umar, kada ka kuskura kai wannan gangancin. Sai dai in kuma zargin da ake maka ya tabbata a kanka.
Me kake nufi Shehu?
A to me kai ka gidansu? Me na rarrashin ta matarka ce? In ba neman suna ba, me kai wanzami ga ziga-zigi? Ai kai illa iyaka kawai yanzu ka dukufa da addu'a. Shine kawai mafitarka, Umar. Kawai tun da ƙazafi ne ka roƙi Allah ya maka sakayya. Na san abin da ba za ka aikata ba ne ba. Shine kawai.
Salamu alaikum. Inna?
Na'am.
Yawwa.
Tasiru. Ka dawo?
Ga wayan. Eh. Ga wayan ta ce wai ba za ta samu damar fitowa ba saboda tana aiki.
To in ban da shirme irin na Jummai. Ai ta san ni ba iya kiran zan yi.
A to ai ta nuna min gashi. Ga wannan ita ce namban ta farko mai kan mage.
A'a. Kai Tasu. A gidan wa ka iya amfani da waya? Ba ni in duba in ga in lambar Tasu, in lambar Bello ce.
Yauwa, duba mana Rabia. Duba ki gani.
A'a. To ai wannan lambar ba ta tafiya kwata-kwata. Ina wannan takardar lambar? Yasin nan wurin ba daidai ba ne, bari in je ɗaki ai akwai wani.
Kai Rabia, zo nan. Dawo. Ba ni wayar. Ban takardar.
Inna, akwai wata rubutacciyar namban Bello ne, shine nake so in ɗauko in duba in gani sai in kirawo miki shi.
Ngo, ƙara sake gwada mu gani.
Inna ba ta shiga.
To ka gaje ka mai da Jummai waya. Ka ce mata idan ta gama aikin ta zo da kanta sai ta kira min shi, kaji?
To shikenan.
Yawwa.
Tasi'u.
Na'am.
Yawwa, dan Allah ka ce ma Jimman ni ma zan zo in ari wayan nata, zan sa kati in kira yayana.
Saboda mugun abu na sa kuɗi na na bayar aka saka kuɗi a wayar dan in yi magana da ɗana, shine kika sa ido a kai ke ma kira ko? Ke mai ɗan uwa za ki kirawo shi. Ungo, je ka mayar. Ka ce in ta gama aikin ta zo ta kira min shi.
An gama.
Ke dai kin ji kunya wallahi. Wallahi kin ji kunya.
Wa alaikum salam. Saratu. Sai yanzu na lura sosai. Idan kika ɓata rai ma kin fi kyau.
Allah ko?
Yi to gashi na gani. Dama din da aka samu farar auduga dole za a samu farar tufafi. Allah ya sa ba laifi ne ba.
Eh to, da a ce zan iya mai da hannu agogo baya, lallai da na so haka domin in goge sanayya ta tare da ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa, Saratu?
Babu abin da ya faru. Ina dai tunanin abu mai daɗi ko mara daɗi ya faru. Ina nufin ka ciro ka anshi kuɗinka domin ba zan iya zama da mutum mara nagarta irin ka ba.
Samun muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samun muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08031581939 ko kuma 080370368 3.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarya kake, baka isa ba. Sai da ka gama sanin sirrinmu sannan ka ce za ka fita.
Kai kuma nawa aka baka da kake son amsa laifin da ba ni ne ba?
Ka ji kunya, Aliyu, wallahi ka ji kunya tun da halinka.
In ban da wannan na rantse da Allah sai in dake shi wannan wallahi.
Aliyu, ina so ka buɗe idanunka kuma buɗe kunnuwanka. So kake ka kare kanka daga mummunan aikin da ka daɗe kana ɓoyewa. Yau Allah ya tona asirinka.
Tunda ta ce za ta tafi, ƙyale ta tafi mana. Me haka? Ni ba na san irin wannan abubuwan da yake min.
Yanzu me ake ciki? Ka gama shawarar?
Jagora!